Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ya aiki, ya kwana biyu, ya families naku? To masha Allah, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke. To barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, a inda za mu gabatar muku da sunayen gwanayenmu wayanda suka shiga cikin wannan gasa da muka sanya na Badawiya. Duk da dai a cikinsu gabaki ɗayansu mutum ɗaya kacal za mu cire domin mu ba ta hakkinta na wannan gasa, kamar yadda muka yi alkawarin cewa duk wacce ta fi zuwa na ɗaya a cikin wannan gasa namu ita ce ta zo na ɗaya. To amma kuma duk da haka dai za mu kira sunayen waɗanda su ma sun participating a cikin wannan gasa, ma'ana dai wata ta zo sau ɗaya a cikin gasan, wata sunanta ya bayyana sau biyu, wata sau uku, haka dai haka dai. Da haka kafin mu kai ga fidda gwanin tamu za mu kira sunayensu ga baki ɗaya tun daga waɗanda suka zo daga part 1 har muka je part 29, wato the last episode kenan. Don haka ga sunayen nasu kamar haka tun daga part 1. A kashi na ɗaya, wato Hauwa Abdulaziz Adam ta zo na ɗaya. A kashi na biyu, Nasrin. Kashi na uku, Nasrin. Kashi na huɗu, Hajiya Salwa Maman Ummul Khairi Tayif. Kashi na biyar, Nasrin. Kashi na shida, Bilkisu. Kashi na bakwai, Nasrin. Kashi na takwas, Zainab Ibrahim. Kashi na tara, Nasrin. Kashi na 10, Amira Autan Ash Multimedia. Kashi na 11, Nasrin. Kashi na 12, Nasrin. Kashi na 13, Hauwa Abdulaziz Adam. Kashi na 14, Bilkisu. Kashi na 15, Amira Autan Ash Multimedia. Kashi na 16, Amira Autan Ash Multimedia. Kashi na 17, Bilkisu. Kashi na 18, Baba Mari. Sorry, ban san kuna faɗi sunan daidai ba ko na yi mistake. Kashi na 19, Ummi 275. Kashi na 20, Hafsat Abubakar. Kashi na 21, Salma Madina. Kashi na 22, Hajiya Salwa Maman Ummul Khairi Tayif. Kashi na 23, Salma Madina. Kashi na 24, Bilkisu. 23 Salma ba, 24 Bilkisu. Kashi na 25 ma Bilkisu. Kashi na 26, Nasrin. Kashi na 27, Bilkisu. Kashi na 28, Nasrin. Kashi na 29, wanda kuma shine kashi na ƙarshe, nan ma Bilkisu. Da haka idan masu sauraro kuna bibiya ta da kyau, za ku ga sunan Nasrin ya bayyana ne so 9 a cikin wannan labari namu. Sunan Bilkisu ya bayyana ne so 7 a cikin wannan labari namu. Amira Autan Ash Multimedia sunanta ya bayyana so 3 ne. Hauwa Abdulaziz Adam sunanta ya bayyana so 2. Hajiya Salwa Maman Ummul Khairi Tayif sunanta ya bayyana so 2. Sai kuma Salma Madina ita ma sunanta ya bayyana so 2. Saura kuma duka sunansu ya bayyana so ɗaɗɗaya ne a cikin wannan gasa tamu kamar da yadda kuka ji na ambata. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ina mai farin cikin sanar muku da cewa a wannan gasa tamu Nasrin wato Momin Suhail ita ce ta zo ta ɗaya a cikin wannan gasa da muka sanya, kamar dai yanda kuke bibiya kuke gani, ni ma kuma ina bibiya ina gani. Muna godiya sosai Nasrin, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka muku baki ɗayan ku waɗanda kuka bibiyi wannan shiri namu tun daga farko har aka zo ƙarshe, da waɗanda suka yi comment da ma waɗanda ba su yi commenting ba, dukkan ku muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Da haka Nasrin, kina da WhatsApp number na, sai ki mun magana, ki tura mun account details ɗinki a tura miki 10,000 ki kamar yadda aka yi alkawarin cewa duk wacce sunan tafi zuwa na ɗaya za a bata wannan tukwicin 10,000 ɗin. Da farko mun ce 5,000, sai wata fan daga Saudiya ta ce ta ƙara 5,000, sai ya kama 10,000. Allah ya ba mu tsawon rai, ki turo in samu in tura miki in sauke nauyin da yake kaina insha Allahu Rabbi. Sannan abu na gaba kuma, in kuka kula za ku ga tsakaninta da Bilkisu a Numbers guda biyu ne, ko kuma in ce bayyana sau biyu ne tsakaninta da Bilkisu. Bisa ga wannan dalili, ita ma Bilkisu duk da mun ce gaskiya mutum ɗaya za a bawa, amma tsakaninta da na farkon gaskiya babu rata sosai, guda biyu ne kawai. Ita ma Bilkisu za mu ba ta 5,000 a matsayin wacce ta zo ta biyu a cikin wannan gasa. Ke ma Bilkisu, in kina da WhatsApp number na, sai ki mun magana in tura miki da 5,000 ɗinki insha Allahu Rabbi. A wannan mun ƙara ne, ba mun sanya shi ne tun daga farko ba. Da fatan za ku mana uzuri, ku fahimci cewa eh lalle fa sunan nata ya bayyana sosai, bai kamata a ce an barta haka ba. Da ka bi Hajiya Bilkisu, sai ki mun magana ta WhatsApp. In baki da number na, ki mun magana ta comment section, insha Allahu zan baki WhatsApp number na, sai ki mun magana a tura miki 5,000 ɗinki. Sai kuma za mu ƙara da Auta da ta zo ta uku, sai mu tsaya a nan. A Auta, ke ma sai ki mun magana, ke ma za a baki 3,000 insha Allah a zuwanki na uku da kika yi a cikin wannan gasa. Kamar yadda muka faɗa, mutum ɗaya da muka sanya, amma yanzu mun ƙara mutum biyu domin ya zamto cewa an samu na ɗaya, na biyu, na uku kenan a cikin gasa. Ya ba za a rage wa na farko abin da aka yi niyan bata tun daga farko ba, tun da dama haka aka sanar cewa mutum ɗaya za a bawa. Wannan dai daga baya an ƙara shi ne. A duk da abin bashi da yawa, kuma an sanya ne saboda nishaɗi, sannan kuma ya zanto cewa a dukkan mu hankalinmu ya tattara waje ɗaya, ana abin cikin nishaɗi da jin daɗi. Muna godiya ga dukkanin waɗanda suka yi participating a cikin wannan gasa na rige-rigen zuwa na ɗaya. Allah ya saka muku da alkhairi. Bamu da abin da za mu biya ku, duk abin da za mu ba da na kuɗi ko na menene ba zai biya irin kulawa da kuke ba mu da lokaci da kuma addu'o'i da kuke mana ba. Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗayan ku masu sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ku sani ina alfahari da ku a duk inda kuke. Walau kun shiga gasa, walau ba ku shiga ba, walau kun taɓa commenting ko ba ku taɓa yi ba, walau kun taɓa liking bidiyo na in na sake muku ko da ba ku taɓa ba, walau kuna yin addu'a ko da ba ku yin addu'a. In dai kuna kan bibiyan Ash Multimedia, ko da ba ku danna subscribe ba, kuke shigowa ta bayan ƙyaure kuna sauraron labaran Mama Mufida, ina mai tabbatar muku ina alfahari da ku. Haka nan fa ba zan manta da ku ba, masu ƙaramar shabakatawa. Kuma ina alfahari da ku, ina yin ku, ina yin ku 100%. Don haka a kamar yadda na faɗa, waɗanda kuka fito sunayenku ya fito na ɗaya, na biyu, na uku nan, sai kuma magana ta WhatsApp. Da haka masu sauraro, kada in cika ku da surutu, ina mai godiya matuƙa matuƙa matuƙa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna, Allah ya biya mana dukkanin buƙatunmu na alkhairi. Gasa dai yanzu aka fara shi, wannan an sanya a labarinmu na gaba akwai gasa, amma da wani salon zai zo na daban, ba a rige-rigen zuwa comment za a sanya gasan ba. Don haka sai dai mu ce Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Sannan kuma insha Allahu zuwa gobe idan Allah ya kai mu, zan karanta sakonnin masu sauraro. Na so in karanta yau, amma na zauna na yi ta muku editing, na yi ta muku editing ɗin labarin can na matan uba. So nake in ga cewa labarin ya kammala gaba ɗaya, kawai na sauke shi na huta saboda in samu lokacin da zan mai da hankali wajen muku sabon littafi insha Allah. Sannan kada ku manta, ku ci gaba da bibiyan mu a cikin channel ɗinmu mai suna Yar Adda TV. Yar Adda TV. Ku yi sacin ɗinsa, in ba ku gan shi ba, ku rubuta Bodara za ku ga channel ɗin, ko ku rubuta Amira da Amira za ku gansa, wanda insha Allahu a gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da kawo muku ci gaban labarin Amir da Amira a cikin channel ɗinmu na Yar Adda TV. Don haka ga wayanda ba ku riga kun je can kun yi subscribing ba, sai ku yi subscribing saboda a ci gaba da ɗaurawa daga inda aka tsaya tare da ku insha Allahu Rabbi. Sannan batun zuwan sabon labari a cikin wannan channel namu na Ash Multimedia, shi ma insha Allahu zan yi ƙoƙari in ga cewa na sanar muku da zuwan labari, ko dai gobe, ko dai jibi, ko dai gata. Ina da son in samu lokaci takamamme ne wanda in na fara kawo muku ba zan tsaya ina tsayawa ba da sauransu, don bani so a ce na kawo ɗaya ko biyu na tsaya. Na fi so in na fara kawowa to a ɗauki tsawon lokaci gaskiya, ko da ma zan ɗan tsaya ko wani uzuri ya tsaida ni, amma dai na kawo muku su da yawa da yawa kafin a ce hakan ta kasance insha Allah. Da haka ku dai ci gaba da kasancewa da ni a cikin channel ɗinmu na Ash Multimedia da kuma ɗayan channel ɗin namu wato Yar Adda TV, domin ci gaba da kawo muku zafafan littattafai na ƙwararrun marubuta a faɗin duniya, har ma da sabbin marubuta masu basira kala-kala da hikimomi daban-daban na sarrafa labari da kuma isar da saƙonni daban-daban a cikin al'umma. Da fatan masu sauraro ba za ku gajiya ba, za ku bibiye ni kamar yadda na buƙata a cikin channel ɗinmu mai suna Yar Adda TV. Duka dukkan masu sauraro, a nan zan dakata. Ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
James the Blazer.
Shi kwai wahala bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.